To duk mutumin da ya ɗamfaru da aikin sabo, kallon haram, yana jin daɗi a video, a talabijin, a intanet, a wane ne bukatarsa, sha'awarsa kallon ƙatti da cinya mulkuta mulkuta suna ƙwallo, kafirai arna ƙosassu kamar aladu. Ka tsaya kana kallon su, sallah lokacin tayi baka damu ba, kana cikin mushkila. Idanun da aka baka, ido, yan uwa musulmi, taska ne daga cikin taskokin Ubangiji, taska ne na arziki. Dan ya ce inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin a cikin aya ta 58 a cikin sura ta ainihin wato 51. Allah shine ar-razzaq, mai yawan azurtawa. Daga cikin arzikin Ubangiji akwai taskar gani. Kowannen mu yana da ido, taska ne. Ina ka samu idon? Wane ne ke kawo maka bil ka biya bil na ido da ka gani na wata guda? Duk ɗan da aka haifa da ido, ina ka samu taskar ido? Daga ar-razzaq. To da ya baka, ga manufar da zai baka. Kalli Qur'ani, kalli mahaifa, kalli matarka ta sunna, je ka kalli kabari, je ka kalli mamata, je ka kalli gidan kurkuku don ka gode wa Allah. Amma kallon haram bata halatta gare ka ba, kallon tsiraici, kallon wasa, to ka ɗauko ɗaya daga cikin hanyoyin rigima da Allah kuma kenan. Allah ka kare mu.